Wai ni kaɗai ne nake jin ana cewa fasahar zamani, fasahar zamani? Ko kai ma kana ji ana ta cewa fasahar zamani, fasahar zamani, amma baka taɓa yin bincike domin ka gano cewa menene fasahar zamani ba? To ka jira, ka jira, a yau za mu warware menene fasahar zamani. A taƙaice, fasahar zamani na nufin duk wani abu da ake amfani da na'urori wajen sauƙaƙe rayuwa. Misali, waya da ake amfani da ita a wajen kasuwanci, kwamfuta da ake amfani da ita wajen koyon ilimi, da hanyoyin da mutane suke samun kuɗi ta TikTok da YouTube, duka waɗannan fasahar zamani ce. Amma ga tambaya, shin ka san cewa akwai hanyoyin da za ka iya amfani da fasahar zamani wajen bunƙasa kanka? Ya kamata ka san cewa fasahar zamani za ta iya baka dama ka koyi sana'a ta online ba tare da ka fita daga gida ba. Za ka koyi yin kasuwanci ta WhatsApp da Facebook, da kuma yadda za ka fara samun kuɗi ta YouTube da TikTok, da kuma hanyar da za ka kare kanka daga damfara a intanet. Ka sani, wannan bidiyo ba wai magana ba ce kawai, tafiya ce zuwa ga sabuwar rayuwa, inda fasaha za ta taimaka maka domin ka gyara kai kanka, kasuwanci da kuma makomarka. Saboda haka, idan kai mutum ne wanda yake son ci gaban rayuwa, idan a Facebook ko a TikTok kake kallon wannan bidiyon, kai following. Idan kuma a YouTube kake kallo, ka danna subscribe. Saboda a bidiyo na gaba zan nuna maka yadda za ka fara amfani da fasahar zamani wajen samun kuɗi da ilimi mai amfani, da hanyar da za ka kare kanka daga damfara a intanet. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.